أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم فحقق لنا هذه المنية وأنلنا هذه البغية ولا تذهنا عن ظلك السابق ولا تجعلنا مضغة للماضغ. فقد مددنا إليك يد المسألة وبخأنا بالاستكانة لك والمسكنة واستنزلنا كرمك الجمع وفضلك الذي عم بضراعة الطلب وبضاعة العمل، ثم بالتوسل بمحمد سيد البشر والشفيع المشفع في المحشر الذي كتبت به النبيين وأعليت درجته في عليين ووصفته في كتابك المبين، فقلت وأنت أصدق القائلين: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم فصل عليه وعلى آله الهادين وأصحابه الذين شادوا الدين، واجعلنا لهديه وهديهم متبعين، وانفعنا بمحبته ومحبتهم أجمعين، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna muku sallama irin ta musulunci a wannan rana ta 4 ga watan 6, shekara ta 2026, akan ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai tsarki wanda muka saba yi, muka ci gaba da yi har bayan azumi. Wannan karatu yana zuwa ne daga nan tsangayar Kwano, tsangayar Gwani Alarama Alhaji Lawan Zubairu Sani Minjibir, Allah ya ji kansa da rahama. Abin da ya hassasa na Alƙur'ani da muke ci gaba da yi, Ubangiji Allah ya kai masa ladan. Allah ya sa Ƙur'ani ya cece shi, ya cece mu da mu da danginmu da 'yan uwa baki ɗaya da abokan arziki da dukkan musulmi. Lambar waya ita ce da ake tuntubar mu, 080 24 45 2010. Wannan karatu yanzu akwai kaman foundation da 'yan uwana suka taru aka kafa, wanda sunan wannan foundation din yanzu sunansa Tsangayar Kwano Islamic Orientation. Tsangayar Kwano Islamic Orientation. To wannan shine sunan wannan muhassasa. Yan uwa waɗanda muke uwa ɗaya uba ɗaya, ma'ana 'ya'yan da malam ya haifa, su suka ce lallai a hassasa wani abu da sunan ƙungiya wacce za a ci gaba da taimako da kuma karantar da al'umma da kuma yada addinin musulunci da yi wa Alƙur'ani hidima. To za ta ci gaba da gudana, karatun zai ci gaba da gudana akan wannan muhassasa da aka yi, insha Allah. Allah ya sa mu dace. Wannan Allah kuma ya kyautata niyyar. Duk abin da muke tsoro duniya da lahira, Allah ya kare mu. Duk abin da muke nema na alkhairi duniya da lahira, Allah ya ba mu. Duk abin da muke tsoro duniya da lahira, Allah ya kiyaye mu. Wannan kashe-kashe na ba gaira babu dalili da ake ta yi, wasu da sunan Boko Haram, wasu da sunan an bidda, wasu da sunan kidnappers da sauransu, Ubangiji Allah ya tsare mu, ya tsare zuri'anmu, ya tsare dukkanin musulmi. Waɗanda suka ƙirƙiro wannan lamari suke tafiyar da shi na fili da ya koyi, Ubangiji Allah ya shafe su a doron ƙasa. Allah ya mana maganin su, ya ƙarar da musibar a kansu baki ɗaya. Waɗanda ba su da haƙƙi da aka kama su, Allah ka sa a sake su. Allah ka ƙwace su su koma cikin iyalinsu. Waɗanda aka rasarwa da dukiya, Ubangiji Allah ka mai musu da mafi alkhairi. Waɗanda kuma kwata-kwata mu da ba a taɓa mu ba, Allah ya kiyaye mu kar abin ya shafe mu. Za mu ci gaba da karatu insha Allahu kamar yadda muka saba, amma za mu ɗan taɓa maganar Ibn Taymiyyah akan dirkaniyar da ya dinga yi da sunan addinin musulunci.
Lallai ina mamakin mutane, musamman ɓangaren malamai da muke ganin su manyan malamai ne ma, amma sai mu ɗan faɗi magana sai ka ga sun zo suna mamakinta. Lokacin da ni a matsayina na ƙaramin almajiri ban ma ɗauki wannan matsalar wani abu ba, amma ɗan abin da muke faɗa kan Ibn Taymiyyah nan, za ka yi mamakin manyan malamai da muka tattauna da su. Wallahi na yi mamaki. To Allah ya sa mu dace. Idan ban manta ba, Ibn Taymiyyah muna kan sharhin maganganunsa da yayi, da ya ce ala tara, shin ba ka gani ba, anna man kana mina sahaba, wanda ya kasance daga sahabbai, a azamu imanan, shine mafi girman imani, wa akasar jihadan, kuma mafi girman jihadi, bi nafsihi wa malihi, da ransa da dukiyarsa. Sai ya ce ka Hamzata. To a nan kwama ta fara, wa Ali, wa Aliyin, da Sayyidina Ali, wa Sa'ad bin Mu'az, da Sa'ad dan Mu'az, wa Usaid bin Hudayr, da Usaid dan Hudayr, wa gairuhum, da wasunsu, wa gairihim, da wasunsu. To wannan inda ya faɗi sai ya ce hum afdalu mimman kana yakhdumu an-nabi'a wa yanfa'ahu bi nafsihi akasara minhu. Wannan su suka fi ɗaukaka, suka fi falala da girma akan waɗanda suka yi annabi hidima da suka amfanar da annabi a karan kansa, kuma akasarhum minhum, kuma su ne ma akasara minhum, su suka fi su girma, yawan lada da girman jihadi da kuma dukiyarsu da ransu. Sai ya misalin ka Abi Rafi, kamar Abi Rafi, wa Anas bin Malik da Anas wa gairuhum ma da wasansu. To wannan kwamacalar inda take ita ce, satin da ya wuce da wancan satin mun faɗi irin wannan kwamacalar tashi. To yanzu ma za mu ƙara faɗa wata. To shine yanzu kaga ya ce Sayyidina Ali yana daga cikin, jiya karɓar minti na 1000, yana daga cikin waɗanda suka fi girman imani da yawan jihadi da ransa da dukiyarsa. Yanzu ya sa shi a ciki. To bari ku ji inda kuma yanzu akan jihadin za mu magana, shi da kansa ya warware kansa. Wa amma anil jihadi, amma akan maganar jihadi, fal ma'lumu inda Ibn Taymiya, abu ne sananne ga Ibn Taymiya, duk wanda yake bibiyar sa ya san wannan maganar da za mu faɗa. Annal imama, cewa Sayyidina Ali lam yahdur, bai halarta ba, bai halarci jihadi ba, illa al-qalila minha, sai kaɗan daga cikin jihadoji da aka yi. Ma'ana baya fita da jihadi a zamanin annabi. Fa huwa baituti, ma'ana shi mazaunin gida ne, shine baituti, daga baitu ne aka samu wannan. Shi mazaunin gida ne. La yakadu yafariqu manzilahu illa murghaman, baya barin gidansa sai dole, sai annabi ya tilasta masa. Ka ji sharri ba, Allah ya isa. Wai Sayyidina Ali ne baya barin gida ya fita jihadi sai annabi alaihi salatu wasalam wai sai ya tilasta masa, murghaman, sai an dolanta shi dole ya fita sannan yake fita. In ba haka ba zamansa zai a gida. Wato shi baituti ne, mazaunin gida. Unzur zalika, malam duba gurin, duba haka inda Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin shafi na 110 daidai, juz'i na 7, a wannan la'anannen littafi na Ibn Taymiyyah da ake kiransa Minhajul Jahannama. Mu haka ne sunansa a gurinmu, ko ka ce Minhajul Bid'a, amma ba magana sunna a nan gurin. Ya ƙule yana faɗa, Ibn Taymiyyah ya ce wa akasarin saraya, mafi yawan 'yan yaƙoƙi da annabi yayi, lam yakun yakhruju minha ala Sayyidina Ali, bai zamo yana fita daga ciki ba, yana fita ga wannan yaƙoƙi ba sai ɗan kaɗan. Lam yakun yakhruju fiha, bai kasance mai fita wannan yaƙoƙin ba. Wa amma ba'da nabi, to a nan yafi muni wai in ji shi. Amma bayan tafiyar ma'aiki an yi wafati, falam ya shahad shay'an min al-futuhati, wai Sayyidina Ali karramallahu wajahu bai taba shaida wani abu ba Min al-futuhati, daga futuhai, ma'ana yaƙoƙi da aka dinga a musulunci yana samun nasara. Bai taɓa fita wani yaƙi da aka yi musulunci ya yi nasara ba bayan wafatin ma'aiki alaihi salatu wassalam. Wannan fa wai Sayyidina Ali ake gaya wannan. To amma shi daman yaƙi bayan Allah, Allah ne yake taya su yaƙin, shi yake musu. Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan a nan, in ba ku manta ba, a nan kaɗan na karanta muku, yake cewa sai ya ce waɗannan sahabbai suna daga cikin annaman kana mina sahaba, akwai wanda daga cikin sahabbai a azamu imanan, ya fi girman imani, wa akasaruhum, ya fi sauran yawan jihadan, yin jihadi, bi nafsihi, da karan kansa, wa malihi, da dukiyarsa. Jama'a, wanda baya fita yaƙi sai an tilasta masa, ma'ana kaga kaɗan ya fita yaƙi, bai fita da yawa ba. Nan kuma bayan tafiyar Annabi alaihi salatu wasalam, bayan wafati, bai ma taɓa zuwa yaƙin ba na musulunci. Wai haka mai wannan maganar ya faɗa a nan, can kuma ya kira shi wa akasaruhum jihadan bi nafsihi wa malihi. A can Ibnu Taymiyya ya ce shi yana cikin mafi yawan sahabbai a wajen jihadi a karan kansa da dukiyarsa. A nan kuma ya ce baya ma fita yaƙin sai an tilasta masa, da ƙyar yake fita, baya fita sosai. Can kuma shine mafi yawa. Bayan kuma wafatin Annabi alaihi salatu wassalam, bai ma taɓa zuwa yaƙin ba tukuna, amma kuma fa shine akasaruhum jihadan. To ya kamata mutane su yi alƙalanci da kansu. Muna karantowa ne don ka gane wa kake bi. In ya so ka bi da hujja, ka ɓata kana sane, kuma in ya so ya zamo ka yi kana sane, ka ɓata kana sane, ka kuma shiryu kana sane. Mu dama aikin mu isarwa ne. Yarda ko rashin yarda ba zai tauye ladan mai faɗa ba. In ka ga dama ka yarda, ka ga dama ka ƙi yarda. Amma dai wannan shine Ibn Taymiyya ne wannan kwamacalar. Bai kamata yaro ɗan shekara 10 a jera irin wannan abu ba. To amma ya rage mabiyansa, ya rage waɗanda suke sha'awarsa, suke ganin shi wani abu ne. Amma mun gaya muku shi ba komai ba ne, ba abin da ya sani a addini sai kwamacala, sai musu. Shine aka ce wai ƙarfin muƙabala ne da shi, in aka yi mu'araba da shi kayayyake na ce a ƙarya ne, yana dai da ƙarfin musu. Yanzu mai wannan magana in ba musu ba mai zai yi? Amma babu ilimi a cikin lamarinsa. Za mu ɗan taɓa ɓangaren a shawarwari na ɓangaren neman ilimi. A inda muka tsaya satin da ya wuce shine za mu ɗan ƙara kaɗan. Yau kuma an yi sa'a, akwai wasu baitoci guda biyu masu ɓangobi biyu, ina ganin wanda su da harshen Farisanci aka yi su. Dama akwai su a maka ta'alimi, an yi su ne da harshen Farisanci, wanda shi wannan harshe na Farisanci da yawa za ka samu masu karanta ta'alimi amma ba sa fassara waɗannan baitoci, ma'ana dai ba san fassara su ba. Ba na mantawa akwai wanda muka je a wanda ya taba zama a nan, muna ce Mallo ɗin nan, Mallam wanda ya fara karantar da littafi a nan tsohon Bolori. In an zo kan nan gurin, gaskiya yana cewa a tsallake kawai a shiga larabcin. To bari mu dai mu ɗan taba mu gani. Daɗin zama da manyan malamai kenan. Sai yasa ake so a yi karatu a gurin dattijan malamai manya wanda suka banje fannoni. Ai yanzu da kai karatu gurin ɗan takatulu na Ƙur'ani ya koya ma, wanda shi ma yana jan baki, bakin yana jansa, da ka je ka samu gangaran wanda sai ya yi sauka guda ba a kama shi ba, a shekara 10 ana tilawa bai kama ba, kama ka san akwai bambanci ai. Allah ya sa mu dace. Wa yuqalu, ana faɗa fil hikimati, a cikin hikima, shine kamar a ce hikima ta karin magana ko makamancin haka. Ana faɗa bil farisiyya, da harshen Farisanci, shine harshen mutanen Iran waɗanda yanzu suke ragargazar Amerika da Isra'ila ɗin nan. Daman su mazaje ne na yaƙi, sun ba da gudunmawa ga addinin Musulunci ainihin. Faɗin irin wannan sai ka ji ai kai ɗan Shi'a ne da ka faɗi wani abu na Iran. Wannan hauka ne, ba wani abu ba.
Komai shi'ancinsu ai gwara su da Trump ne sau dubu. To mai ma suka yi? Iyakaci ka ce akwai saɓanin girmama da suke wa gidan annabi da wancan. Wannan sharace sharace kuma na yin izala, a ce ƙur'aninsu daban, meye daban. Wannan wani ma an ritsa ya Kano an kai shi kotu, sai haƙuri ya bayar. Ƙarya yake kawai. Ya ce ya rabat baditar buda a zama rabat haƙƙi zati bakin lahir samad. Ya rabat autara sawa jahim ya ratiku kirata ya ba na'im. Wannan shine harshen Farisa, da harshen Farisanci ne, shine mutanen Iran. Ya ce ya rabat, ya mai bakar aniya, badatar wanda munin wannan bakar aniyar tasa buda ya fi a zama rabat dafin bakin maciji. Haƙƙi zati, haƙƙi zati, haƙƙi ne na Allah Maɗaukakin sarki. Baki mahalici, Allah baki mahalici shine alkhaliqu da larabci. To su kuma a can baki ake cewa. Allahi shine Allah as-samad, abin nufi da buƙata. Yace ya rabad, ya mai mummunar aniya, auda tara, ya ce ya gangara sawa jahim, gefen jahannama. Ma'ana mummunan aboki yana gangarar da ɗaya abokin zuwa jahannama, yana sa shi mummunan aiki a duniya, a lahira a shiga wuta. Ya ce yara, ya ce ya kai aboki tiku mutum, ya ce kirata mai kyakkyawar ɗabi'a, ina gaya ma ne mai mummunan ɗabi'a dafinsa ya fi na bakin maciji. Amma anan sai ya ce kirata mai kyakkyawar ɗabi'a ko mutum mai kyakkyawar ɗabi'a ya ba na'im, ya samar da ni'ima. Ɗayan biyu, ɗaya ne cikin ya biyu ne, sai ka zaɓi ɗaya. Aboki na gari zai kai ka ina? Jahannama. Aboki kuma, aboki na gari zai kai ka ni'ima, ita ce aljanna. Aboki na banza zai ja ka zuwa ina? Zuwa wuta. Abin da yake nufi kenan shine ya ce auda tara ya gangara da wannan abokin siwa jahim, gefen jahannama. Kaga sai fadawa kenan. Amma shi kuma tiku mutum kirata mai kyakkyawar ɗabi'a ya ba na'im, ya samar da ni'ima, ma'ana ya kai ka gurin kyakkyawar ɗabi'a a duniya da ƙarshe kuma a lahira ya kai ka ka shiga aljanna. Wakila aka ce, shi kuma wannan da larabci ne baitun: in kunta tabgil ilma min ahlihi aw shahidan yukbiru an ga'ibi fa atabir al ard bi asma'iha wa atabir sahiba bi sahibi. Muna magana ne kan zaɓen aboki. Aka ce in kunta tabgil ilma, in kana neman ilimi, min ahlihi, ga masu ilimin, ma'abota ilimin, aw shahidan, ko kuma ka zamo mai shaidawa ne kai, ma'ana ka ɗauki labarin ka abinda aka ɗauko ma yau, kai ma ka je ka watsa. Ya kubiru, wanda yake ba da labari, an ga'ibi, ga wanda bai zo ba. Kai kana zuwa gurin ɗaukar karatu, kana kaiwa wanda bai zo ba, ka ce ai an ce kaza, an ce kaza. Don haka fa'atabir al-arda bi asma'iha, kai la'akari, kai izina da ƙasa, bi asma'iha, da sunayenta. Wa atabir sahiba bi sahibi, ya ce kai izina, kai lura da aboki, bi sahibi, da ɗaya abokin. Idan ka tashi ka san halin, kana son sanin halin aboki, to ka duba abokansa suwaye. Idan ka ga abokan na banza ne, to fajanihu sur'atan, ka gudu da gaggawa ka rabu da shi. Idan kuma ka ga ma'abocin alkhairi ne, to fa qarinhu wa hatada, ka gwamatse shi sai ka shiryu. To abin da ake nufi kenan anan shine a can ya ce ma azma rabad, shine mummunan ɗabi'a dafinsa ya fi na bakin maciji. Nan kuma ya ce ya kai mai bakar aniya, ka gangara siwa jahim, gefen jahannama. To kaga shi yasa ya faɗi wannan. Amma ya ce me ya ratiku aboki mutum kirata Mai kyakkyawar ɗabi'a ya ba na iyam, ya samar da ni'ima, ma'ana ya sa an shiga aljanna. Domin mutum na gari yana iya lalacewa, yana iya samun lalacewa ga da na banza, kuma na kirki na banza yana iya shiriwa da na gari. To a nan mana abin da yake nufi kenan. To in ya so, in Allah ya kai mu gaba da rai da lafiya, insha Allah za mu shiga cikin fasali da ya fi ta'azimi ilmi wa ahlihi, rabewa cikin ɓangaren da yake ake faɗin yadda ake girmama ilimi wa alihi da masu ilimin. In ka ga mutum yana wulaƙanta masu ilimi, kawai rabu da shi. Allah ya rufa asiri. Bismillah malam, mu je karatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Na za mu yi fassara ta falan ɗaya a wannan ayar, sai mu ci gaba da fiɗa a kanta, duk da cewa ƙarashen ta ɗin ma kaɗan ne. Allah subhanahu wataala yake cewa da mu Alƙur'ani: fa azallahuma shaytanu, shaytan ya tuntubar da su, fa akhrajahuma, ya fidda su su biyun, mimma kana fi, na abin da suka kasance su biyan cikin sa, ita ce aljanna. Allah ya ce wa qulna habitu, sai Allah subhanahu wataala ya ce sai muka ce ku sauka. Kaga saukar kana fi mutum biyu ne, duk da mun yi fiɗa a kai, amma kuma ihbidu kaga mutane da yawa kenan. Ba'adukum li ba'din adu, sashen kuma kiyi ga sashi. Wa mustaqarrun, matabbata ta tabbata da kum gare ku, fil ardi, a ban ƙasa, wa mata'un, da ɗan jin daɗi, ilahin, zuwa ɗan lokaci. Idan ba a manta ba, satin da ya wuce muna cikin fiɗa akan hin, sai lokaci ya mana halinsa, duk da dai mun fede ta ƙwarai da gaske, mun ɗan faɗaɗa a kanta. To ɗan ƙarishe ne nata yanzu za mu ƙarasa kuma da ɗan bayanai na ayar, shi kenan sai mu shiga aya ta gaba insha Allah. Anna man halafa, duk wanda ya rantsuwa, Allah yukallima fulanan, ba zai magana da wani ba, hinan, ya ce hinan, ma'ana wani lokaci, aw la ya fa'alu kaza hinan, ko ba zai aikata kaza ba wani zuwa wani lokaci. To annal hina, wannan hina din a nan sanatan, ana nufin shekara ne. Ƙala, sai ya ce wattafaqu fil ahkami, sun yi ittifaqi malamai a cikin hukunce-hukunce, anna man halafa, duk wanda ya rantsuwa, Allah ya fa'ala kaza hina, ba zai aikata abu kaza ba zuwa lokaci, aw la yukallima, ko ba zai yi magana ba ga fulanan, wani mutum, hinan, wani lokaci. To anna ziyarata ala sanatin, iya daɗin dai a nan shine shekara. Lam tatgul fi yamini, ba ta shiga ba a cikin rantsuwarsa. Qultu, ya nace hadal ittifaqu inda ma huwa fil mazhabi, amma wannan ittifaqi kadai a mazhaba ce ta su Imam Malik da sauransu.
Qala Malikun rahimahullah, Imam Malik Allah ya rahame shi ya ce, man halafa, duk wanda ya rantsuwa Allah ya fa'ala shay'an, ba zai aikata wani abu ba, ila hinin, zuwa wani lokaci, au zamanin, ko wani zamani, au daharin, ko dai zamanin, wa kazalika kulluhu sana. Yace wannan yana nufin shekara ɗaya ne. Abin nufi in ya shekara fa, ya haura shekara bai wannan abun ba, to ya karya rantsuwa, haddin rantsuwa ya tabbata a kansa. Wa qala al-Auza'i, Malam Auza'i ya ce, wa Abu Ubaidin, da Abu Ubaid, alhin, an ce alhin ana nufin sittatu ashhurin, wata 6 ne. Walaysa inda Shafi'i, amma shi a gurin Shafi'i ba haka yake ba. Fil hini waqtun, ya ce shi a gurin Shafi'i babu wani lokaci ma'alumin abin sani fil hini a cikin kalmar hin. Shi a gurinsa kowane lokaci ma hini ne. Wala lil hini gaya, sannan hinu ba ta da iyaka, in ma tsawon rayuwar mutum ne dai hini ce. Kad yakunu al-hinu indahu muddatar dunya. Haƙiƙa alhinu, in an ce alhinu ya kasance a gurinsa muddatud duniya, shine tsawon rayuwar duniya da mutum zai yi, ko tun daga farkon duniya zuwa ƙarshe. Wa qala, ya faɗa shi Imamu Shafi'i ya ce, la nahanashu abada, har abada dan mutum ya yi rantsuwar hin, ya yi magana da hinu ba zai abu kaza ba, to har abada mu ba za mu bashi karyewar rantsuwa ba, har abada bai karya rantsuwa ba. Walwara'u, amma dai mafi tsantsani, mafi kiyayewa, an yi ƙabiyahu ƙabalan ƙida'i yawmi, ya zartar da wannan abin da ya ce zai yi zuwa hini ɗin kafin yinin ya ƙare, don gudun don taka tsantsan kar a shiga saɓon Ubangiji. Wa ƙala Abu Saurin, Abu Sauri ya faɗa, wa gairuhu, da waninsa, ya ce alhinu, in an ce hinu, wa zamanu, da zaman, alama ta hatamiluhu luga, akan abin da shi harshe na Larabci ya ƙunsa. Yuqalu, ana faɗa, qad ji'ta min hinin, lalle ka zo tsawon lokaci. Wala'allahu lam yaji min nisfi yawmin, wannan yana iya zuwa bai zo ba ne tsawon rabin yini, har zuwa dai zuwa shekaru. Qala Ilkiya, Ilkiya ya faɗa, a Ɗabariyu Shafi'i, shi yana bin maganganun Malam Ɗabari ne, wannan limamin masu fassara Alƙur'ani baki ɗaya, amma fa na littafi. Dan limamin masu fassara na farko dai shine Annabi alaihi salatu wassalam, na biyu kuma shine Sayyidina Ali, babu ilimin rasuli. A Ɗabariyu a Shafi'iyu, kuma ba Shafi'i ne shi Ilkiya. Bil jumlati, ya ce a dunkule dai, alhinu lahu masarifin, hinu akwai juye-juye a hinu. Wa lam yara Shafi'iyu ta'ayina mahamalin, shi Shafi'i bai ga wani abin ayyanawa ba, mahamalin, abin kunsa, min hazihi mahamili, daga dukkanin abubuwan da ma'anar ta kunsa, la'annahu muhammalun, la'annahu mujmalun, domin shi hinu abin gamewa ne, abin dunkulewa ne ga kowane lokaci. Don haka lam yudha fil luga, ba a ajiye shi a luga, li ma'anan mu'ayyani, da wata ma'ana a bar ayyanawa, a ce awa 1, minti 1, sakan, yini, rabin yini, wata 6, shekara, tsawon duniya kaza. Ya ce a babu wannan. Kawai in an ce lokaci, kamar ka ce lokaci ne, doguwar magana ka ce za ta bambance me ake nufi. Wa qala ba'd ulama, sashin malamai suka faɗa, fi qawli ta'ala, cikin faɗin Allah madaukakin sarki, ila hinin, ya zuwa hinin da ya faɗa, suka ce fa'idatun bisharatin, fa'ida ce, amfanuwa ce, bisharatin, ta albishir, ila Adama, zuwa Annabi Adamu alaihi salam, aminci ya tabbata gare shi. Liya alama, lamu kai kenan, wannan ita ce lamu kai da muke ce muku an walan wa izan wa kai wa lamu kai wa lamul juhudi wa hatta. To wannan ita ce lamu kai din, wal jawabil fa'i wal wawi wa au, su 10 nan masu yin fataha. Kaga sai aka ce liya alama, li ma'ana kai ya alama. Kaga lama ba a ce ya alamu ba. Annahu ghairu baqin, sai ya ce dan Annabi Adamu ya sani shi ba mai dawama ba ne fiha, a cikin duniya. A'a, Wa muntaqilun, shi abin cirawa ne, ila aljanna, zuwa aljanna, allati wa'ida birruju ilaiha, wacce aka alƙawari da komawa gare ta. Wahiya li ghairi adama dalatun, ga wani Adamu kuma dalatun yana nuni ne li ghairi adama, ga wani dan wani Annabi Adamu, ma'ana 'ya'yan Annabi Adamu da sauran aljanu da aka umarce mu mai sallah da sauran ibadu. Adal ma'adi nuni ne akan komawa lahira. Fa hasbu, to gwargwadon abin da mutum ya aikata a duniya shi zai tarar a can. Wallahu a'lamu, Allah shine masani. Aya ta gaba ita ce wacce za mu karanta. Fatalaqa Adamu, sai Annabi Adamu, talaqa Adamu min rabbihi kalimatin, Annabi Adamu sai ya karɓi a min kalimatin, kalmomi, min rabbihi, daga ubangijinsa. Fataba alaihi, shi kuma Allah madaukakin sarki sai ya karɓi tuban Annabi Adamu. Innahu, domin shi Allah madaukakin sarki, huwa tawwabu, shine mai yawan karɓar tuba, arrahimu, kuma mai yawan jin kai a lahira. To wannan fassara ta falan ɗaya ta ayar kenan. Bari mu koma shiga ta biyun kafin mu shiga fiɗa ta uku. Fa akaza Adamu ma alqa ilaihi min kalimatin, Annabi Adamu sai ya riko ma alqa, da abin da aka jefa masa, aka jefa ilaihi gare shi, min kalimatin, da kalmomi. Wa ilhimahu du'a'u biha, wa ilhimahu, aka mai ilhamar addu'a, bihinna, da su. Wa huwa mazkuratu, su ne abin ambato, fi qaulihi ta'ala, cikin faɗin Allah madaukakin sarki, qala rabbana zalamna anfusana. Annabi Adamu da Hawwa'u da suka saba Ubangiji suka ce, rabbana, Ubangijinmu, zalamna anfusana, mun zalunci kanmu, wa in lam taghfir lana, idan baka gafarta mana ba, ma'ana ba mai gafarta mana, wa tarhamna, kuma baka ji kanmu ba, lanakunanna minal khasirin, za mu kasance daga waɗanda ba su sa'a ba. Fa taqabbala Allahu tawbatahu, Allah ya karɓi tuban nasa, wa gafara lahu, ya gafarta masa. Wa huwa subhanahu kasirut tawbati, Allah madaukakin sarki mai yawan karɓar tuba ne, ala ibadihi, ga bayansa, rahimun, mai yawan jin kai ne, bihim, gare su a lahira. Dan an ce rahimun, jin kai ne a lahira. Abinda yasa ake cewa rahimun, mai yawan jin kai, shine aka ce duk mutumin da kaga ya shiga aljanna, to rahamar Ubangiji ce, afuwar Ubangiji ce ta kai shi. A ciki har hadisin ana ma'aiki alaihi salatu wassalam yana cewa, sahabbai suka ce da shi, har kai? Sai ya ce, har ni, rahamar Ubangiji ce za ta gane ni, sallallahu alaihi wasallam. Qawluhu jalla sana'uhu, faɗinsa, fasara ta fiɗa za mu shiga yanzu kenan. Faɗinsa Allah wanda yabansa ya ɗaukaka, fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin. Da ya faɗa haka, fihi samanu masaila, akwai mas'aloli guda takwas da za mu warware a ciki insha Allah. A cikin iya fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin nan, a iya nan ne za mu warware su da izinin Ubangiji. Al'ula, na farko, qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin, ay talaqa qila, aka ce talaqa ma'anahu fahima wa fadina, ya fahimta kuma ya gane, ya fahimci abin cewa ga abin da zai yi Allah ya yafe masa. To sai Allah ya mai ilhama a zuciya, sai ya fahimci abin. Shine zaka ji mai risala yana faɗa, yana a mutum ɗan adam an shiryar da shi zuwa guraben sana'o'insa ko kuma ibadunsa. To wannan shine fahima din wa faɗina, kuma ya gano abin da zai yi Allah ya karɓi tuban, kuma Allah shi ya kimsa mai abin a zuciyarsa. Kabila wakila kuma wasu suka ce a'a, ana nufin fatalaqa ai kabila wa akhaza, ya karɓa ne daga Ubangiji, ya yi riko da waɗannan kalmomi. Wa kana alaihi salam, domin Annabi alaihi salam ya talakal wahaya, ai kaga shi ma yana karɓar wahayi, ai yastaqbiluhu wa ya'khuzahu, yana karɓa ya riko da shi, wa yatalaqafuhu, kuma ya haddace shi. Naqulu talaqafu ana haddacewa, tana da ma'anoni da yawa, amma a nan tana nufin haddace abu, saurin hadda. Naqulu, muna faɗa a larabci, karajana na talaqal hajija, mun fita Ko muna fita ko mun fita na talaka, muna karɓar alhajija, a alhazai masu zuwa haji, kamar mutanen Makka ce ko mutanen kan hanya, sai ce mun karɓa, muna tarbar alhazai, ay nastaqbiluhum, muna tarbar su. Wakila aka ce ma'ana talaka talakana, ma'ana talaka tana ana nufin talakana, aka juya da ƙarshen ya zama ya ara, ya nu'ara ta zama ya ara. Wa haza fil ma'ana sahihun, lalle a ma'ana wannan ingantacce ne, ma'anarsu ɗaya. Walakin la yajuzu, amma baya halatta talaqa ta zama talaqana, an yakuna tulaqa, domin idan an yakuna talaqa min talaquni, bai halatta ba a ce talaka ta samu ne daga talaquni fil asali, a asalin harshen Larabci, lihanna ahadal harfaini, domin ɗayan harafofin guda biyu, inna ma kaɗai yuqallabu ya'an, shine kaɗai wanda ake juya shi ya zama ya, shine talaka ɗin. Talakana ba a juya ta ta zama ya. Ka gudun haka ba tare suke ba. Iza ta najasa misla ta zanna, yayin da idan ma ta janasa sun yi kamanceceniya, misla ta zanna min ta zannana, kamar daga tazanna daga tazannana, kaga wannan abu ɗaya ne aka yi ƙari a kai. To amma shi wancan ginin kalmar mabaniyi na kalmar a haka yake. Wa ta ƙasa, kamar ka ce ta ƙasa min ta ƙasasa, da ta ƙasa bibiya bin diddigi, a ce ta ƙasasa, ka gane ai. To wannan yana ana ɗauka ta ƙasa daga ta ƙasasa. Wa mislihu, misalin su tasarraitu, kaman na yi farin ciki, ya fita ne daga man tasarrartu, kaga an ƙara ya, an cire ya a gurin, an ƙara ra. To kaga shi ma bugun haka yake. Da wa amalaitu wa amalaltu, da amalaitu ina shifta, wa min amalaltu, daga shi ma man ina yin shifta. To wannan dukansu ɗayansu yana ya fito daga ɗaya ne. Wa shabahu zalika, da makamanta haka, da yawa daga cikinsu akwai masu haka. Walihaza, da wannan ne, la yuqalu, ba a faɗa taqabba min taqabbala, amma ba a cewa taqabba da a ce min taqabbala, taqabba a ce daga taqabbala yake. Dan haka wala talaqa min talaqana, ba a ce, bai halatta a ce talaka ta samu ne daga talaqana ba. Fa'alam, ka sani. Wa haka makiyun, makiyun ya yi hikaya annahu ulhimaha, cewa Annabi Adamu alaihi salam an mai ilhamar waɗannan kalmomi ne, don haka fantafa biha, sai ya amfana da su. Wa qala al-Hasan, Hasan ya ce qabuluha ta'allumuhu laha wa amaluhu biha. Ai da aka ce qabuluha, ya karɓe su, to ta'allumuhu laha, ya nemi sanin su, ya san su, ya nemi sanin su, ya iya sani, wa amaluhu biha, da kuma yayi aiki da su waɗannan kalmomi. Asaniyatu, magana ta biyu, waqtalafa ahadut ta'wil, ma'abota tawili, masana waɗanda su ne zakuna akan fassara, fil kalimata, a kalmomi, ma'ana masana harshen Larabci. Faqala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce, wal Hasan da Hasan, wa Sa'id ibn Jubair, da Sa'id dan Jubair, hiya qawluhu, shine faɗin sa Allah ɗauke sarki, rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wannan faɗin wannan maganar shine kalmomin da aka yi ilhamarsu ga Annabi Adamu, kuma ya nemi tuban Ubangiji, Allah ya masa. Wa qala ta'ifatun, wasu daga masana harshen Larabci suka ce almaradu bil kalimati, abin da ake nufi da kalmomi, albuka, shine yin kuka, ka yi kuka saboda nadamar abin da kai wa Allah, wal haya'u, da kuma jin kunyar Ubangiji cewa ka saba masa, wa du'a'u, da kuma yin addu'a. Kaga wannan duka ya shiga. Ana faɗin rabbana zalamna anfusana, ana sunkuyar da kai na jin kunya, kuma ana addu'a da ita, kuma ana zubar da hawaye ana kuka. Kaga duka ya shiga nan gurin. Akwai karamgazan malamai da yawa a nan, amma duk na yi watsi da su. Tun daga abin da ya zo Alƙur'ani, kalmar rabbana qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. To wannan ta ishi komai, duk wani abu da za a faɗa a baya bai kai abin da Alƙur'ani ya zo da shi ba.
Wakila aka ce annadamu wal istighfar wal huzn, shine yin ladama da yin istighfari, wal huznu, da kuma jin bakin cikin wannan sako da aka yi na Ubangiji. To kaga shi ma ya shiga rabbana zalamna anfusana, domin me? Ai aladama ce ta sa aka yi kalmomin, aka zubar da hawaye, kuma ita ma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana, ai ita ma istighfari ce. Sannan da jin bakin cikin saban da aka yi wa Allah, shi ma duka ƙarin lada ne, yana sa Allah ya yafe wa mutum. Qala Ibn Atiyya, Ibn Atiyya ya faɗa: wa hadha yaqtabi anna Adam alaihi salam lam yaqul shay'an illa istighfarul ma'huda. To kaga wannan dole a watsi da wannan magana. Sai ya ce wa hadha yaqdi, wannan ya zartar da cewa sai annabi Adam alaihi salam lam yaqul shay'an, bai ce komai ba illa istighfaru, daidai al istighfar shine dai waɗannan kalmomi da muka faɗa, al ma'hud, waɗanda abin alƙawartarwa. Wasila ba'd salafi, ma wani sashi na magabata ya tafi kan cewa amma yan bagi babu makawa an yaqula al-abdul muznib, bawa babu makawa an yaqula al-abdul muznib, bawa mai zunubi ya ce, fa qala, ya ce ma qala hu abawahu, ya faɗa abin da iyayensa, sayyidina abin annabi Adam alaihi salam, sayyidina Adam alaihi salam da Nana Hawwa'u alaihi salam, abin da suka faɗa na neman gafara. Wannan ya fi dacewa, ya fi daɗi a rai, cewa rabbana zalamna anfusana zuwa aya, da cewa rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara la innahu huwal ghafurur rahim. Annabi Musa shi kuma shi ma yayi wannan addu'a. To kaga tunda ta annabawa ce, ta zo a Qur'ani, in kai laifi ga abin da zaka yi, ka bar rabbi inni zalamtu nafsi. Annabi Musa ya ce Ubangiji na, Ubangiji, na zalunci kaina, faghfir li, ka gafarta mini. Faghfara lahu, sai Allah ya gafarta mai take. Innahu huwal ghafurur rahim, domin Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai a lahira. Qala Yunus, annabi Yunus alaihi salam shi ma ya ce yayi addu'a na komawa ga Ubangiji, na neman tuban Ubangiji, ya ce la ilaha illa anta, babu abin bautawa da gaskiya in ba kai ba Allah, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, inni lalle ni kuntu minaz zalimin, na kasance daga waɗanda suka zalunci kansu. Wal kalimatu jam'u kalimatin, in an ce kalimatu ana nufin jam'i ne ma'ana na kalimatin, kalimatin kalma, sai kuma ka ce kalmomi, kaga jam'i kenan. Wal kalimatu, ita kuma kalma, taqaw ala al-qalili wal kasiri, ana iya kiran kalma da al-qalili, tana afkuwa akan kaɗan ko da da yawa kalmomin, ana iya cewa kalimatu, saboda takurin ne ya nuna kamar hiya kalimatu. In an ce hiya kalimatu, kaga za ta ɗauki mai yawa, za ta iya ɗaukar ɗaya. Siyakin koro zancen ko kuma sentences ɗin shine zai ba da me ake nufi a ciki. Tana ɗaukan, tana afkuwa akan kaɗan da kuma yawa. Waƙar takaddama, duk da cewa a baya mun gabatar da ƙalaile cewa akan insha Allah. A salisatu, magana gaba ta uku ta wannan aya da muke fida shine qauluhu jalla sana'uhu fataba alaihi, Allah ya ai karɓi tubansa, ai qabala qabila taubatahu, ya karɓi tubansa, ko waffaqahu litawbati, ko kuma ya datar da annabi Adamu game ga tuba. Wa kana zalika fi yawmi Ashura, masana suka ce ai an yi haka a wannan yini na Ashura da ake fi yawmi jumu'atin, a ranar Juma'a, alama ya ati bayanuhu insha Allah ta'ala, akan da abin da bayanin sa zai zo in Allah ya so. Wa tabal abdu, idan an ce bawa ya tuba, ayi raja ila ta'ati rabbih, ya koma zuwa yin biyayya ga ubangijinsa. Wa an ana cewa wa abdun tawwabun, bawa mai yawan tuba, kaga mai yawan kuka ne, ai kasirul ruju ila da'ati, mai yawan komawa zuwa da'a ga Ubangiji. Wa asalin taubati arruju, asalin kalmar tauba ana nufin komawa. Wa qalu taba wa thaba wa aba wa anaba, duk ma'anar su raja'a. Kace taba, ai fa man taba min ba'di zulmihi wa aslaha fa inna Allaha yatubu alayhi. Duk wanda ya tuba bayan zaluncinsa da yayi, wa aslaha, kuma ya gyara, fa inna Allaha, lalle Allah, ya tuba alaihi, yana karɓar tubansa. Kaga kenan taba, saba da ca shi ne saba ila Allah, wane ya koma ga Allah, ai raja ila Allah, ya tuba ya koma ga Allah. Ko kuma yana shan giya, Ko wani mummunan zato abinan zunubi ko luwaɗi ko shaye-shaye ko makamancin haka. To wannan sai ya ba da cewa raja abdalalihi, ya koma gabat, ya koma ya bar wannan bata nasa. Wa aba, shi ma aba yana nufin komawa. Fa innahu kana lil awabina gafura, lalle shi kana Allah ya kasance gafuran, mai yawan gafara, lil awabina, ga masu komawa gare shi su tuba. Wa anaba, akwai anaba a Qur'ani, ana cewa shi ma ana nufin komawa ga Allah. Wa anibu ila rabbikum, an ce ku koma zuwa ga Ubangijinku, ma'ana ku tuba, ku koma ga Ubangiji, ku mai da komai gare shi, ku daina saba masa. Wa aslimu lahu, ku miƙa wuya ga Allah baki ɗaya, min qabl an yatiyakum al'azabu, kafin azaba ta zo muku. Sun malatun saruwan, sannan ba a taimakon ku, ba wanda zai taimake ku. Arrabi'atu, magana ta huɗu, in kila, idan an faɗa, lima qala, me yasa aka ce alaihi a gare shi, lam yaqul alaihi ma, ba a ce alaihi ma a gare su su biyun ba? Duk magana da ake a baya an koro ta da ma'anar mutum biyu, Sayyidina Adamu alaihi salam da kuma Hawwa'u matarsa alaihi salam. Amma duk idan kuma sai aka zo sai a ce alaihi, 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 kaga an ce alaihi an karɓi tubansa, ba a faɗi Adama ba, ba a ce alaihi ma ba. To ga hujjar da ta sa ba a ce alaihi ma din ba. Wa Hawwa'u musharikatun, alhali kuma Hawwa'u, wawul hali kenan, musharakatun lahu, ta yi tarayya da hifin zambi a cikin aikata wannan sabo, wannan kuskure, bi ijma'in, a ijma'in malamai ba mai sabawa. Wa qad qala, lalle an fada, la wala taqraba hadhihi shajarata, Qur'ani ya ce ku biyun kar ku kusanci wannan itaciya. Qala rabbana zalamna anfusana, kaga nan ma kalmar mutum biyu ce. Fal jawabu, amsa dai ana anna Adam alaihi salam, an cewa annabi Adam alaihi salam, lamma khudiba fi awwalil qissa bi qawlihi uskun, lokacin da aka yi magana da shi fi awwalil qissa, a farkon ba da labarin, bi qawlihi, da faɗin sa uskun, kaga ba a ce uskuna a gurin ba, sai aka ce uskun, ba a ce uskuna ba, sai aka yi kalmar mutum, umarnin ba da umarnin mutum ɗaya ba na mutum biyu ba. To wannan sai ya zamo kassahu bi zikri fi talaka. Wannan ne dalilin da yasa ƙarshen kuma ƙissar, ƙarshen hikayar, sai aka keɓe shi kaɗai da ambato fi talaka, a wajen karɓar wannan kalmomi na tuba. Falizalika kummilatil qissa, domin da wannan ne aka cika wannan qissa, bi zikrihi, da ambatansa, wahdahu, shi kadai. Wa aidan, har ila yau, fali annal mar'ata, ga kuma wata magana, wannan hujja ta ɗaya kenan da aka ce alaihi ba a ce alaihi ma ba. An yi haka ne saboda farkon kissa uskun aka ce, ba a ce uskuna ba. To ƙarshen ta kuma sai aka ce alaihi, kaga an game kenan, an ɗauko wancan lamirin an haɗe shi da wannan. Wa aidan, har ila yau, ya zo cewa fali annal mar'ata hurmatun, cewa ita ai mace alfarma ne da ita, ɓoye ta ake yi, wa masturatun, abar ɓoyewa ce, ba a so a bayyana ta, a kunyata ta gurin kunya, saboda a ƙa'ida mata sun fi maza jin kunya, ba dan dai zamani da ya nisa yanzu ba. Fa arada Allahu satara laha, Allah sai ya nufin ya lulluɓe ta ita, ya ɓoye ta, shi a bayyana hitin da namiji ne. Walizalika, ga wannan ne, lam yazkurha fil ma'asiyati, ba ambace ta ba a kan maganar sabo, sai aka ambaci shi annabi Adamu. To fi qaulihi wa asa Adamu rabbahu, Adamu ya yi kuskure wa ubangijinsa, fagawa, sai ya zamo abin halaka ne. Shi wannan abin da yayi, wannan saban da yayi, shi ko sabo abin halakarwa ne. To amma shi annabi Adamu kaga ba za a ce mai ya halaka ba. Wa aidan, har ila yau, lamma kanat mar'atu, yayin nan har ila yau wata magana ta biyu, lamma kanat mar'atu, yayin da ita mace tabi'atan lirrajuli, ita ai tana bi ne ga namiji fi galibin amri, a cikin mafi rinjayen al'amari. Dan haka lam tuzkar, ba ambatanta, kama lam yuzkar fata Musa ma'a Musa, kaman yanda wannan saurayi na annabi Musa ba a ambace sa ba, ba a faɗi sunansa ba, an ce wane ne. Akwai kuma inda aka dinga lamiri da annabi Musa shi kadai, ba a cewa la kuma. To shine kaga annabi Musa shi kadai ake ambato a tafiyar isa daga tsakiyar ta zuwa ƙarshe. Amma a farkon isar an ce Kuma qala li fatahu, ya ce wa da saurayinsa, abokin wanda yake raka shi. To amma daga ƙarshe sai ake dinga faɗin Annabi Musa, ba a kiran wancan din. To makamancin wannan ne cewa qala alam aqul laka, ban faɗa maka ba. Kaga da sai ce qala alam aqul lakuma, amma lam yaqul qala alam aqul lakuma. Wa qila annahu dalla bi zikri tawbati, annahu cewa shi dalla yana nuni ne bi zikri tawbati ga ambatan tuba alaihi gare shi, annahu taba alaiha, cewa Allah ya karɓi tubanta. Iz amruhuma sawa'un, yayin da umarninsu ko al'amarinsu duka ɗaya ne da Annabi Adamu da Hawwa'u. Qala hul Hasan, Hasan shi ya faɗi haka. Wakila aka ce innahu mislu qawlihi ta'ala, yanda abin yake shine misalin faɗin Allah madaukakin sarki ne a Qur'ani da ya ce wa izara aw tijaratan aw lahawa, yayin da ya ce yayin da suka ga kasuwanci aw lahawa ko wani abun wasa, in faddu ilaiha, sai su kwaranya zuwa gurinsa, su tafi wajen kasuwancin ko wani wasanni, wa tarkuka qa'ima, su barka a tsaye kana sallah. To kaga ai at-tijarata li annaha kanat maqsudal qaumi fa a'ada dhamira alaiha. To tunda kaga ce aka yi tijaratan aw lahawan, abu biyu aka faɗa, amma sai aka ce ilaiha, ba a ce ilaihi ba, sai aka koma kan tijara, ita wannan kasuwancin, ba ambaci kuma wannan wasan ba. To kaga a azancin magana kenan hakan ya halatta hatta a Larabci. Walam yaqul ilaihi ma, bai ce gare su su biyan ba. Wal ma'ana, ita dai ma'anar mutaqaribun, a bar makusanciyar suna ce. Wa qala sha'ir, mawaƙin Larabci yake cewa ramani bi amrin kuntu minhu wa walidi bari'an min fawqi dawiyyi ramani. Ramani, ka jefe ni, bi amrin, da al'amarin da kuntu minhu wa walidi bari'an, na kasance bari'an, kubutacce, ma'ana ka faɗa min abin da ban aikata ba. Wataƙila ya ce mai zina, mazinaci, ko ya ce mai ɗan luwaɗi, ko ya faɗa mai wata magana mara daɗi. To wannan dalili wa walidi, kuma ka faɗa wa mahaifina, ka zage ni, ka zage mahaifina, ka jefe ni da abin da ni kubutacce ne, mahaifina kubutacce ne. Kaga min fawqi dawiyyi ramani, amman a min fawqi, daga saman a dawi kurman rijiya, ramani, ka jefe ni. Kaga ramani ya ce, bai faɗi kalmar mutum biyu ba. Wa fi tanzili, ya zo a Qur'ani, wallahu wa rasuluhu, Allah da ma'aikinsa. Kaga abu biyu aka faɗa, sai aka ce a haƙƙo an yi ruduhu, su suka fi cancanta a nemi yardarsu. Kaga su suka fi cancanta an yi ruhu, a nemi yardarsa. Lamiri sai ya koma ina? Ga Allah madaukakin sarki. To duk da cewa akwai karab gazar malamai a nan gurin, da ma ɓangaren sufaye da ɓangaren maƙiya gidan Annabi alaihi salatu wassalam, to za mu warware wannan abin in Allah ya kai mu gurin karatun. A nan ne za mu ji karabazar da aka yi. Nan misali muka buga da shi. Fa hazaba ijazan waqti sara, sai a ahe shafewar ijazan halittacce ne, waqti sara, sannan kuma takaita magana ne. Kaga an takaita maganar kar ta dinga tsayi ta gundiri mai sauraro. Alkamisatu, magana gaba ta biyar, qauluhu jalla sana'uhu innahu huwa tawwabur rahim. Allah madaukakin sarki da ya ce lalle shi shine mai yawan karɓar tuba, arrahimu, kuma mai yawan jin kai a lahira. Wasafa nafsahu subhanahu wa ta'ala, Allah ya siffata kansa shi da kansa da annahu tawwabu, cewa shi mai yawan karɓar tuba ne. Wa karrara fil Qur'ani, kuma ya yawaita ya maimaita wannan a Qur'ani guri da yawa. Mu'arrafa, ya yi shi mu'arrafi kamar a ce at-tawwabu yadda ya zo a nan. Kaga an sa alif lanjaye, ya zama sananne. Wa munakkara, sannan kuma an yi shi wanda ba a sani ba, shine wanda aka yi shi tawwabu, tawwabar rahima, wanda babu at-tawwabu ne aka ce tawwabar rahima, shine munakkara, wanda ba a yi sananne ba. Wasman, sannan Allah ya kawo shi Alqur'ani da suna, ma'ana fa'ili ko mafa'ulin bihi, wa fi'ilan, da kuma aiki da shi. Duka ya zo at-tawwab, ya zo zuwa Qur'ani mu'arrafan, munakkaran, wasman wa fi'ilan. Wa qad yudlaqu ala al-'abd aidan, lalle an saki magana, an saki ala al-'abd, akan bawa ayra har wa yau tawwabun, cewa mai yawan tuba ne. Ala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa, Inna Allaha yuhibbu tawwabina, Allah ya madaukakin sarki yana son masu yawan karɓar tuba, wa yuhibbul mutatahhirina, kuma yana son masu yawan tsarki. Qala Ibn al-Arabi wa li ulama'ina fi wasafin rabbi bi annahu tawwab. Ga malamanmu cikin siffanta Ubangiji cewa shi mai yawan karɓar tuba ne, salasu aqwalin, cewa akwai maganganu guda uku. Ahadu ma na ahaduha, na farkon su, annahu la yajuzu fi haqqin rabbi, bai halatta ba a cikin haƙƙin Ubangiji subhanahu wata'ala, fa madaukin sarki, fa yud'a bihi kama fil kitabi was sunna wala yata'awwalu. Fa yud'a, a kira, bihi, da shi ga wani suna, kama fil kitabi was sunna, in ba abin da ya zo a cikin littafi ba da Alƙur'ani da kuma hadisi ba. Kuma wala ya ta'awwalu, ba a mai ta'awili. Wa qala akaruna, wasu kuma suka faɗa suka ce huwa wasafun haqiqiyyun lillahi subhanahu wa ta'ala, siffantawa ce ta haƙiƙa ga Allah madaukakin sarki. Wa taubatullahi, shi kuma tuban Ubangiji, alal abdi, gabawa, karɓar tuban Ubangiji gabawa shine ruju'uhu min hadal ma'asiyati, shine tuban Allah ga bawa, karɓar tubansa, Allah ya karɓi tuban bawa, shine bawan ruju'uhu, ya koma, ya juya, ya mai da baya, min hadal ma'asiyati, daga halin yin sabo, ila halin da'ati, zuwa halin yin da'a ga Ubangiji. Qala akharuna tawbatullahi ala al-abdi, wasu suka faɗa suka ce ai karɓar tuban Allah ga bawa, qabula tawbatuhi ne karɓar tuban nasa. Wa zalika ya tamilu an yarji'a ila qawlihi subhanahu wata'ala, wannan ya ƙunshi komawa ga faɗin Allah madaukakin sarki, qabiltu tawbataka, na karɓi tubanka, wa an yarji'a ila khalqihi inaba. Kaga ya koma zuwa ɗabi'arsa ta komawa, wa ruju'u dai komawar, fi qalbil musii, a cikin zuciyar mai sabo, wa ijra'i ta'ati, da kuma gudanar da da'a, ala jawarihi da zahirati, a bisa gabansa na zahiri. Ma'ana ya nemi tuban Ubangiji daga zuci, ka gane ba, a wannan zuciya tashi mai muni wacce ta aikata mummuna. Ina za a gane da gaske yake ya bi Ubangiji ya tuba? To gabansa kuma a ga suna ayyuka na ibada waɗanda a baya watakila baya yin su, yanzu kuma ya dawo yana yin su. To wannan shine abin da ake so bawa ya yi. Tuban bawa a zahiri da baɗini ake son ya yi, ba haka nan kawai mutum ya ce ya tuba kuma ba a ga wani canji a gare shi ba. Wannan ya zama yaudara kenan. To Allah ya sa mu dace. Ina ganin a nan za mu kwana. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure, Ubangiji Allah ya yafe mana. Akwai tambaya da aka yi, ina ganin in ban manta ba ko wancan satin ayi, amma dai gwara ma in yi a taƙaice. A taƙaice dai an tambaya kaman maganar gado. Akwai wanda za ka ga mai gida ya mutu ko mahaifinsu ya mutu ya bar magada. To amma akwai wasu gurare ko shaguna a kasuwa ko shaguna a bakin titi ko kuma gidaje, za ka ga wasu suna amfana da wannan abin da aka bari ɗin. To magana ta gaskiya, kaga wasu suna amfana, wasu kuma ba sa amfana da wannan abin. To gaskiya muɗalakan wannan yana cikin inna ma ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. A taƙaice kenan, idan zama za ka yi a gidan ko shagon na kasuwa ko na bakin titi, kana zaune a ciki har mahaifinku ya rasu, to shikenan, lokacin da ya rasu aka zo, to sai ya zamo an baka haya. Ƙaramar sasantawa, a baka haya, tunda ƴan uwanka ne, abokan gadonka ne. Wataƙila ana biyan 200,000, su ce kai ka ba da 150,000, kaga ka samu ragi, ko a ce ba da 100,000. To amma dai muɗik babu komai, to gaskiya kuskure ne babba, don haka sai a gyara. Ba sai mun yi dogon bayani ba, a taƙaice ma wannan yayi. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abinda muka kuskure, Allah ya yafe mana. Allah ya sa mu dace. Wannan masifu da suke faruwa, Allah ya kiyaye mu da kiyaye zuri'armu. Waɗanda abin ya shafa, Allah ya yaye musu, ya mayar musu da asarorin da suka yi. Masu yin kuma, Allah kai mana maganin su. Masu yin su, masu aiwatarwar, da waɗanda suke ba su makamai, da waɗanda suna da ikon hana su suka bari ake yi, Ubangiji Allah kai mana maganin su. Allah ka raba mana talauci da kafirci da jahilci da kaskanci da wulakanci. Ubangiji Allah ka da zalunci kar mu yi kar ai mana.
Allah ka lamunce mana duniya da lahira, ka ba mu sanin, ka ƙara mana sanin Alƙur'ani da ilimin addinin Musulunci da na boko masu zurfi aina, masu amfani da albarka duniya da lahira. Allah ka ba mu, ka ba wa zuri'a mu. Allah ya yafe mana. Mu yi salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Qul huwallahu uku ga magabatan mu baki ɗaya. Falaki da Nasi, sharrin masharanta Allah ya kare mu.
Amin.
Fatiha da Kursi.
Amin.
Alam nashrah da iza ja, Allah ya mana budi na alkhairi. La hawla 11. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فاتح. Allah ya sa mu dace. Kai ku daina.